Da kuma Mu'assasatu Anwari Tariqati Tijaniya fi Qaratil Afirkiya, wanda take tafiya tana ziyartar wato jama'a. To, a cikin bayanin da na samu Sheikh Abubakar yana magana a kan shi, wanda yana ɗaya daga cikin ayyuka da wannan wato ƙungiyoyi guda biyu suke yi na tabbatar da gaskiya a doron ƙasa da kuma taƙaita cin zarafi da ake yi wa ɗariƙun sufaye. Lallai kamar yadda Sa'ad Sayyidi Sa'ad ya yi magana yanzu cewa mu'assasa matukan muna tare da ku Shababuddin, za mu ci gaba da aiki tare. Kuma in kun lura a cikin shekaru 2 za ku ga mun taƙaita farmaki da ake kawo wa ɗariƙa, musamman wasu mutane da suke mana cin mutunci da sunan kawo farmaki ma ɗariƙar Tijjaniya, musamman shi wanda ya ambata Kabiru Gombe da sauran mutane duka. Za ku ga cewa mun nema cewa a yi muƙabala ba ɗaya ba, ba biyu ba, har mun rubuta a jaridu duka, an rubuta an watsa. Kuma alhamdulillah, da idan sun yi magana sukan ce dukkan wani baɗariƙe da ya isa ya fito, suna jiran shi ya fito a yi muƙabala. Muka ga lallai Shababuddin da kuma mu'assasa, saboda muna da communication abin da ke tsakaninmu da ku, duk lokacin da wani malami ya tashi to muna shirye da izinin Allah. Don shi yasa muka rubuta, kuma har gobe muna neman su zauna, mu zauna da su. Amma abin mamaki sai su ce ba za su zauna da yara ba. Ana cewa nahnu atba'u dalili fa aina ma mala namil, sai gashi kuma sun koma nahnu atba'u wato ad-dalal, wato sun koma bin bata kenan. Idan gaskiya ta zo, kun bi jiddin la bi jaddin. Malamai abin da suke cewa, ka zamo kai ne wane, kar ka ce kai kakanka wane ne. Shi yasa muke cewa duk wanda ya shirya to mu'assasa tana shirye. Kuma alhamdulillah, in kun lura kasussuka da suke yi na shekarun baya yanzu ba sa yi. Yadda suke gani kaga sun ta zagin ɗariƙa da sauransu, wallahi mu'assasa kullum aikin mu kenan, mu na leƙe-leƙe mu ga waye ne zai yi wata magana akan ɗariƙa, sai a mai da martani. Wannan kuma musulunci ya koyar da haka, saboda musulunci bai yarda da cin mutuncin ɗan uwa ba. Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi. Ina mai gabatar da shi sai di Abul Fatihi Sani saboda ya gabatar mana da maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillah.
Shehu Zaman, Nuru Zaman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. بسم الله، الحمد لله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله وما بكم من نعمة فمن الله، بسم الله لا يسوق الخير إلا الله، بسم الله لا يصرف السوء إلا الله. Bayan haka, manya-manyan baƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suke zaune a wannan guri, dan duk wanda ya zo wannan guri rahaba ta maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baƙon manzo Allah ne. Bada'an daga kan manyan malamanmu wanda muka same shi yana karatu, Sheikh Abubakar Sa'ad, da kuma Sayyidin Ra'is, shugaba na Shabab, da kuma dukkan malamai. Sannan muna cikin taro sai gashi Allah ya azurta mu da halartowar babban minista a wannan ƙasa tamu mai albarka bin Umar, da kuma dukkan 'yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da Shehul Hadi da muke tare da shi wanda aka fi saninsa da kakakin Faiba. Idan kuka ji faida Shehu Ibrahim ta yi gunji, to za ku ji muryarsa ne gaba gaba. Da kuma ɗan uwa wanda muke tare da shi sai ni Muhammadu Al-Aqib, da dukkan iyayenmu ne a nan, kowa a nan mai girma ne, duk wanda yake taron manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babba ne. Ba zai yiwu a ce an ambaci kowa kullum bismihi wa laqabihi ba. To amma dai dukkan mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Mun gode wa Allah da Allah ya zaɓe mu a cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Da Allah ya yi dukkan al'umma gaba ɗaya, Allah ya yi annabawa iri iri, ya turo wasu mursalai, wasu kuma ba mursalai ba, amma annabawa. Tun daga kansu sai ya zama na ƙarshen su shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah yana cewa wa khutima biyan nabiyyu, da ni Allah ya cika cikamakin annabawa a cikin silken annabawa, ni ne na ƙarshe. Sannan kuma dukkan daraja da Allah ya ɗauko ta da dukkan annabawa, sai ya zama da su annabawan nan yaktabisuna nurahum min nuri rasulillah, suna samun hasken darajar su ne daga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin al'umma sai ya zama da kuma babu wanda Allah ya zaɓa irin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi afdalir rusuli kunna afdalal umami ko kunna akramal umami, saboda Allah ya zaɓi manzo Allah, sai Allah ya samu mu kuma al'umman manzo Allah duk cikin al'umma halittun Allah babu al'umma irin mu saboda alfarman manzo Allah. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa wa izzul abdi izzu maliki. In kaga bawa yana da girma, aka ce maka ga wani mutum bawa ne, amma sai kaga yana da ɗaukaka, yana da buwaya, yana da girma, to kar ka sha mamaki, ka tambayi waye mai gidansa, za ka ga mai gidansa ma babban mutum. To Annabi Muhammadu shine mai gidanmu. Annabi Muhammadu babban mutum ne a gurin Allah, sai muka zamanto manyan mutane. Don haka sai ya zamana hatta kafirai waɗanda suke cikin zamanin Annabi Muhammadu suna cin alfarman manzo Allah, suna da daraja akan kafiran da ba su zo a zamanin manzo Allah ba. Saboda kafiran da suka gabata daga sun yi wa Allah wani abu, Allah zai ce a kawar da su, a shafe su. Amma abun mamaki, kafirai su kuma waɗanda suke zuwa a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya kawo su, to sai ya zamana idan Allah ya kawo waɗannan bayan Allah kafirai, sai ya zamana saboda albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tsare su akan dukkan wani abu, duk kafircin su haka za a bar su har sai lokacin da Allah ya sa suka rasu, ko in sun je lahira a yi musu hisabi. Amma dai a cikin nan ba a abin nan. يعني نرحب بفضيلة الدكتور.
صل على من
أهلا بكم.
لم يدر
أهلا، السلام عليكم.
من نوره الرسول مدح له من العلي.
الله لا إله إلا الله، الله لا إله إلا الله.
الحمد لله رب العالمين. يعني نرحب بمجيء شيخنا وأستاذنا فضيلة الدكتور الشيخ أبي بكر كوتري، يعني الذي كنت ننتظر وصوله، وأنا لا أعرف هل أستمر أم أتوقف هنا لأن صاحب المقام قد حضر.
استمر.
نعم، أستمر. وبعد إذنكم.
إن شاء الله.
جزاكم الله خيرا. Kamar yadda muke magana, alhamdulillah, yan uwa, muna magana akan al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da irin falalan da Allah ya ba mu na al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk lokacin da ya zama muna son, domin idan an ce an yi maka falala, to wannan falalan ka dinga godewa a kanta. Idan kana godewa Allah akan falalan da ya yi maka, shi kuma Allah ya ce la in shakartum la azidannakum, idan kun gode zan ƙara muku. To hanyar da za mu gode wa Allah akan falalan da Allah ya yi mana shine yawan ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawan tuna sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wani mawaƙin manzon Allah yana cewa wa nahya bi dhikrakum idza ghibtum anna ala inna tizkar al ahibbati mu'ishna. Ya Rasulullahi, muna rayuwa ne da tunawa ala koda ya zamana a zahiri ba kwa cikin mu, saboda me? Tizkar al ahibbati mu'ishna, tuna masoya yana sa mu ji daɗi, mu samu sakewa, in ji wannan babban mawaƙi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan muna tuna Annabi Muhammadu, babu abin da za mu samu sai dai mu samu abin da ake cewa inti'ash, wato da ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin diwaninsa, yana cewa qalilu widadil abdi fika safa'u wa madhuka min da'il qulubi shifa'u. Ya Rasulullah, qalilu widadil abdi, dan kaɗan daga cikin soyayyarka da nake yi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto min Wato waraka daga cutar zuciya na. Qalilu widadil abdi fika safa'u, sai in ji na samu safa'i in dai ina yabanka. Wa madhuka min da'il qulubi shifa'u, idan ina yabanka duk wani cuta da yake ƙunshi a cikin zuciya na sai in ji na rabu da wannan cutar. Wa dhikruka ya khairal anami ghanimatu, annabi ambatanka shine ganimar da babu irinsa, in ji Maulana Shehu Ibrahim. Walil mubtaghil ulya sanan wa sana'u, haka kuma mutumin da yake neman ɗaukaka, yake neman daraja, in ji Maulana Shehu Ibrahim, ya ce dinga ambatan manzo Allah, yana yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace domin me? Fa innaka ya Yasinu daha Muhammadu, domin kai annabi lallai Yasinu daha Muhammadu mai wannan manyan suna, a taka minal maulal jalili sana'u, yabo ya zo maka daga Allah. Duk yaban da zaka yi sai kaga Allah ya riga ya yi wannan yabon. Yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin azim, ya rasulullahi kana kan wani hali mai girma. Ta kai wa Allah saboda yadda yake ganin girman manzo Allah. Allah yana iya rantsuwa, kai ba za ka iya rantsuwa da komai ba sai da Allah, amma shi Allah yana iya rantsuwa da komai. Ta kai wanda yake ganin girman annabi yana rantsuwa da manzo Allah, la amruka innahum lafi sakratihim ya na rantse da al'amarinka, in ji Allah. Kun ga yana rantsuwa da annabi saboda ganin girman wato lamarin manzo Allah da Allah yake. To wannan abun idan mun tashi mu ma sai mu yi koyi, sai mu duba ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a cikin mu, ya kuma muka bashi kanmu. An samu kisa na wani balaraban ƙauye yana tafiya a cikin sahara. Malaman mu sun sha bamu wannan kisa a wajen maulidi. Yana tafiya a wajen sa a cikin sahara, sai ya zama akwai haske na farin wata. Haske na farin watan nan gajimare yana zuwa sai ya rufe. Da ya rufe sai ya rasa gabar zai yi ko yamma zai yi ko kudu ko arewa, ya bata. Sai ya zauna a guri ɗaya. Yana zaune a guri ɗaya can da jakinsa yana riƙe, sai Allah ya yaye hasken wannan farin wata. Yana yayewa farin wata ya dawo cikin haskensa, sai ya kalli farin wata, sai ya ce, ma za a ƙulu laka, wai ya farin wata me zan ce maka ne? A aqulu laka rafa'aka Allah, in ce Allah ya ɗaukaka ka ne? To ai dama a sama kake. Am aqulu laka nawwaraka Allah, ko in ce Allah ya ƙara maka haske ne? Dama ai da hasken ka nake ganin hanya. Am aqulu laka jammalaka Allah, ko in ce Allah ya ƙara maka kyau ne? Dama ai kai kyakkyawa ne. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tamkar farin watan nan yake a wajen mu. Wai shin me za mu ce wa manzo Allah? Ana qulu lahu rafa'ahu Allah, za mu ce ya rasulullahi Allah ya daga ka ne? Zaka ga manzo Allah, Allah ya riga ɗaukaka ambatan annabi, wa rafa'ana laka zikra, dama an riga ai. Ko kuma na qulu laka jammalaka Allah, ko za mu ce Allah ya ƙara maka kyau ne? Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne. Sahabbansa sun ce idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wani sahabin sai ce ya ga manzo Allah a daren wata ran 14, annabi sai jan rawani, ga gashinsa baki ta ƙasa ta ciki haka take yayi tuntu, annabi kuma ya naɗa jan rawani. Sai ya ce faja'altu anzuru ila rasulillah, sai na kama kallon manzo Allah, wa anzuru ila alqamari, ina kallon wannan wata. Yace wallahi ina yi ina kallon annabi in kalli wata, daga ƙarshe sai na ga annabi Muhammad ya fi wata kyau sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kyakkyawa ne. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha tana dinki da allura, an shigo ta rasa kawai alluran ya faɗi, ta haska da fitila, ta haska da fitila, ba ta samu ba. Can manzo Allah sai ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Annabi yana shigowa kawai hasken jikin manzo Allah sai ya haska, sai ta ga wannan allura. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana kallon ta, ita ma tana kallon annabi. Sai take cewa annabi, wa ajmalu minka lam tara qattu ayni, wa akmalu minka lam talid an-nisa, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Tace ya rasulullahi, mai kyau irin ka ido na bai taba gani ba, cikakken mutum irin ka ido na bai taba gani ba. Allah ya halicce ka baka ɗauke da duk wani aibi a jikinka, kaman kai ka cewa Allah, Allah halicce ni irin yadda nake so. Malamai suka ce kaman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna lokacin da Allah yake halittansa, in Allah ya halicci hanci wa manzo Allah sai ce ka duba hancin ya maka, annabi sai ce yayi. Idan fa ya maka, annabi sai ce yayi. Baki fa ya maka, kamar Allah ya halicce shi irin yadda yake so. Ka kaddara kai yanzu aka baka zaɓi, Allah ya ce maka zan canza maka kamanni, zaɓi yadda kake so, duk yadda kake so fuskan ka ta yi haka za ka yi. Ƙilan ka fara jan hancin ka sai yayi kamar zai faɗo, baki da ido ka gyara kanka yadda kake so. To kamar haka in jina na Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa Allah ya halicci manzo Allah. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin kaunan mu, abin son mu, wata rana yana zaune a cikin sahabbansa sai yake cewa inna mathali wa mathalukum wa mathalukum, wato misali na da misalin ku, in ji manzo Allah, Yace kaman wani mutum ne yana da dabba, nafarat minhu, wannan dabban sai ta ki wannan mutumin ta gudu. Shikenan faja'alan nasu yatba'unaha, mutane sai suka kama bin wannan dabbar suna so su kama, amma fa ma zaduha illa nufura, sai zaman mutane ba su kara mata komai ba sai gudu. In ta ga mutane sai su gudu. Sai mutum mai dabban sai ya ce khallu baini wa baina dabbati, ku ƙyale ni kawai ni da dabbata. Fa akhadha shay'an min khashashil ard, sai ya ɗauki wani ciyawa haka yana miƙa wa dabban, yana miƙa wa dabban, yana ba ta dabban tana matsowa. Shikenan kawai fa akhadha bil jami'a, sai ya kama linzaminta. Manzo Allah sai ya ce to akwai mutum ne wani bawan Allah da ya zo aka ce ka musulunta, ya ce ba zan musulunta ba. Ka musulunta, ya ce ba zan musulunta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ku banni, khallu baini wa baina sahibi, ku ƙyale ni da mutumina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yana jawo shi a hankali, yana jawo shi a hankali, saboda yadda ya ga annabi ya mai irin halin manzo Allah, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yayi kalmar shahada a take. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin kalmar shahada, sai manzo Allah ya ce da na bar ku kun ci gaba da kyaran mutumin nan kuna ce mai ka musulunta, ka musulunta, manzo Allah ya ce da ba zai musulunta ba sai ya mutu a kafirci kuma ya shiga wuta. Amma manzo Allah ya ce ana faqad tarafaqtu bi, ni kuma na ji tausayin sa na jawo shi jiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa yadda muke da al'ummansa kamar mutum ne, dabba ne da ajeji ku hura wuta, idan kun hura wuta ƙananun ƙwari idan sun ga wannan wutan za su tafi wajen wannan wutan, za su ɗauka haske ne, sai sun je sai su fada a cikin wuta. Manzo Allah ya ce to kamar haka ne Allah ya hura wutar jahannama, mu kuma halittun Allah sai muna kallon wannan wutan kamar wani haske ne, muna ƙoƙarin mu je mu fada wutan jahannama. Manzo Allah ya ce muna zuwa wajen jahannama kuma sai mu tarar da shi. Manzo Allah ya ce akhudhu bi huzazikum anin nar, sai in kama hannunku in yi ta kautar da ku, ba kwa fadawa a cikin wutan jahannama. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqazakum minha. Da dab muke da mu fada cikin jahannama, mu fada gaba ɗaya. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa sai ya tare. Manzo Allah kuma rahamarsa bata tsaya iyakan mu'minai ba, ta shafi dukkan halittun Allah, sawa'un dabbobi ne, sawa'un aljanu ne, sawa'un tsirrai ne, sawa'un kafirai, sawa'un musulmai, duk wani halitta wanda ba Allah ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahamarsa ta shafe shi. Mu fara daga kan kafirai waɗanda ake ganin kai ka ɗauki kafirai waɗanda suke yakan manzo Allah. A ƙa'idar yaƙi dukkan mutane sun sani idan aka ce wata daula tana yaƙi da wata daula, to idan an je wannan daular mubasharatan in dai aka ce na kama ka kana yaƙana, to hukuncin ka a kashe ka ne kawai. Wannan shine ka'ida na kowane ƙasa, kuma har a yanzu da yadda duniya ta ci gaba. Amma a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana kawo al'asara ko al'usara, ana kawo su zamanin manzo Allah. Idan an je yaƙi an kama su, maimakon sai da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sa a karkashe su ko a daddatse su, duk sai ya musu afuwa. Daga cikin su akwai usara Hawazin, waɗanda an je yaƙin Fathu Makka. Bayan Fathu Makka da kwana 10 manzo Allah ya je yaƙin Hawazin. Ana kamo su kafirai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama a lokacin sun kai mutum 6,000 duka gaba ɗaya. To sai suka yi tunani a cikinsu wasu su dangin annabi ne, daga cikinsu har da sai da tuna Shaima'u wacce ta raini manzo Allah, ta raini manzo Allah, sun sha nono ne da annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ɗan girmi annabi kaɗan. Ana kawo su manya daga cikinsu sai suka zo sai suka ce ya Rasulullahi qad aslamna lillahi, mun yi musulunta yanzu, abin da muke roƙo a wajenka ka dawo mana da dukiyarmu, ka dawo mana da mutanenmu da aka kama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kalle su sai ya ce musu inna ahabbal ashiya, inna ahabbal hadisi ilayya asdaqu, maganar da duk na fi so shine na gaskiya. Yaƙi muka yi mu da ku, mayar muku da dukiyarku, mayar muku da mutanenku ba zai yiwu ba, amma ku zaɓi ɗaya, ko ku zaɓi dukiyarku ko ku zaɓi mutanenku. Sahabbai sai suka yi tunani sai suka ce to a ba mu ƴaƴanmu da matanmu da mutanenmu. Shikenan manzo Allah ya ce kira sahabban sai ya ce to duk wanda muka bashi bawa muka bashi ganima, waɗannan mutanen yanzu sun musulunta suna buƙatan a mayar musu da dukiyarsu, amma in baka so ka bayar da mutum to ka sani za mu ɗauki kuɗi za mu baka, amma a sake kowa. Sahabban manzo Allah suka ce dukkanmu ya Rasulullahi mun sallama gaba ɗaya mun sake su mutum 6,000. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wanda manzo Allah ya musu falala akwai wanda ake kiran shi Sumama Ibnu Athala. Babban sahabi ne wanda kafin ya musulunta ya kasance baya son Annabi Muhammad, kuma babba ne daga cikin mutanensa. Sai suka yi shawara daga ƙasan Yaman, aka ba shi kwangilan ya zo ya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ya ɗauki kwangila zai zo ya kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa cikin Madina, sahabban manzo Allah suka yi ram suka riƙe shi. Ana riƙe shi, manzo Allah sai ce su ɗaure shi. Bayan sun ɗaure shi, yana ɗaure, manzo Allah sai ya ce ahsinu isara, ku kyautata rukun da kuka yi mai, kar ku walakanta shi, ku dinga ba shi abinci. Ana ba shi abinci. Bayan ya kwana a ɗaure ana ba shi abinci, manzo Allah sai zo ya shigewa wajensa, sai ya ce mai ma indaka ya Sumama, to me labari ya Sumama, me ka zo da shi? Sumama din shi ya gane me manzo Allah yake tambaya. Manzo Allah yana tunanin ya karɓi musulunci. Sai ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce khairan, alkhairi nake tare da shi ya Rasulullahi. In taqtul taqtulu zadam, in ka kashe ni ka kashe mutum wanda yake da dangi, za su biyo jinin dan uwansu. Wa in tun'imtum in ala shakir, in kuma kai min ni'ima, ka kai wa ni'ima, ka kyautata wa mutum mai godiya, zai gode maka. Wa in shi'tal mala a'taituka ma shi'ta, in kuma dukiya kake so zan baka abin da kake so. Manzo Allah sai ya dariya, bai ce mai komai, sai ya tafi ya bar shi. Ya ƙara kwana a haka. Washe gari manzo Allah ya dawo ya ce mai ma inda ka ya Sumama, akwai wani labari? Sumama ya ƙara maimaitawa annabi abin da ya faɗa, annabi ya tafi ya bar shi. Kwana na uku manzo Allah ya ƙara dawowa ya ce ma inda ka ya Sumama, ya ƙara maimaitawa manzo Allah. Manzo Allah ya fahimci baya son musulunci, sai ya ce atliqu Sumama, ku sake Sumama ya tafi abinsa sallallahu alaihi wasallam. Ana sake shi sai ya tafi cikin Madina, ya je ya samu dabinai da waɗansu abubuwa a wajen, ya yi wanka, ya wanke jikinsa. Bayan ya yi wanka kawai sai aka ga ya dawo Madina, ya samu manzo Allah masallaci. Yana shigowa wajen manzo Allah ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka ya Muhammad rasulullah. Kawai ya karɓi musulunci. Sai yake gaya wa annabi, ya ce wallahi na rantsi, ma kana ala wajhil ardi wajhun abghadu ilayya min wajhik, ma kana ala wajhil ardi wajhun abghadu ilayya min wajhik. A doron ƙasa babu wata fiskar da na fi tsana irin fiskar ka ya Rasulullahi. Wa laqad sara wajhuka ahabbal wujuhi ilayya, amma yanzu fiskar ka ya zama shine fiskar da duk na fi so a duniya. Sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haka suka yi da Sumama, ya ce da na fi tsanan garinka, amma yanzu garinka na fi so. Na fi tsanan ƴaƴanka da sahabbanka, amma yanzu ƴaƴanka da sahabbanka na fi so. Tun daga nan yayi kalmar shahada ya bi annabi. To wannan shine rahmatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa, muna da babban bako da ake so za a yana da uzuri, kuma kun san su dama manya irin waɗannan uzurin su ba kamar namu ba ne. Kila yana da waɗansu abubuwa, ana so za a sallame shi insha Allah tabaraka wa ta'ala. Kafin nan kuma maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai mu dora daga inda muke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوة الأعزاء، الحضور المبارك، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، فبكل فرح وسرور وغبطة وحبور نتقدم إليكم بجديد الشكر على اهتمامكم البالغ بهذا الاحتفال بذكرى مولد النبي صلى الله عليه وسلم. ونخص معالي السيد الوزير محمد بن عمر الذي حضر معنا اليوم وشرفنا وتشرفنا بلقائه في هذا الحفل المبارك، وإن شاء الله تكون جميع خطواته مباركة إن شاء الله. ولذلك نرحب به ونثمن له هذه الفرصة، ونسأل الله تبارك وتعالى أن يسهل له جميع حوائجه وطموحاته المستقبلية بجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم، لأنه أكرمنا وأكرم الرسول صلى الله عليه وسلم وفرح برسول الله، ومن فرح برسول الله صلى الله عليه وسلم فالرسول يفرح به. فقد كان مع زمرة الأحباب، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا هو جزء لا يتجزأ منا. لذلك فرحنا جدا بقدومه ونرحب به غاية الترحيب، حتى لا ندري ما نقول له، إلا أننا إن شاء الله بعد أن ألقى إلينا كلماته الوجيزة نرفع أيدينا وأكفنا إلى الله تبارك وتعالى، سائلين الله تبارك وتعالى له أن ييسر له جميع أموره وأن يوصله إلى ما يريده في المستقبل القريب إن شاء الله. Ɲa fo sina silaamey, iri go ga bora kulu fo, iri go ga bora kulu barka nda kaayaŋ kaŋ yaŋ ya hadarmay batama wo-ne wo ra. Ya no ka sohõ iri go ga ministre Ben Omar kaŋ na iri beerandi ka batama wo-ne wo ra, iri go ga saabu a wane ya hadaryaŋo se. Iri saabu a se nda kaayaŋ wo-ne kaŋ a te. Irkoy subhanahu wa ta'ala ma beerandi, Irkoy subhanahu wa ta'ala ma no jina koyyaŋ. Mate kaŋ cine a farhã nda Irkoy diya, zama batu wo-ne yaŋ wo dumo, da bora si borey jama ra a si ka. Araŋ kulu ba, araŋ ma bay, araŋ ma bay wo-din. Da bora si baakoy ra a si ka. Da bora si jama ra a si ka. Ya ga hay kulu kaŋ na cine boro beeri araŋ di a hin ga yaaru ga ka ga goro batu wo-ne wo dumo ra, yaadin ga iri jama ra day no a go. Ya ga wo-din sabbay ganda se, iri ga saabu a se, iri ga no fooyaŋ kaŋ ga toonandi borey do. A fooyaŋo banda, iri ga dogonandi a se zama goy-teeri yaŋ no, araŋ ga bay kaŋ suba gonda goy. A kulu mana ganji masakin do a hima a ma fulanzam. A na alkawli sambu day no kaŋ ga ye hadar ga margandi iri. Yaadin ga iri ga adduwa daŋ a se kaŋ ga naŋ iri ma du ga sallama a ma koy, insha Allah. معالي السيد الوزير، معنا ضيوف أيضا جاءوا من نيجيريا، وهم إخوتنا وأحبابنا وقلبا وقالبا، دائما لا يزالوا ولم يزالوا ولن يزالوا دائما وأبدا يزوروننا، كالشيخ أبي الفتح والشيخ محمد الهادي، وهم من الفتية المباركة من نيجيريا، ومن أهل التصوف الذين يجاهدون في الله حق جهاده، ويعملون دائما في تأليف بين قلوب الناس، ويعملون دائما في كل ما يرسخ المحبة والمودة والوئام في قلوب جميع الناس. لذلك أنا نريد منكم يعني أيضا أن تدعوا لهم، وهم يدعون لكم أيضا إن شاء الله لكم بالعز والرفاهية والتقدم في المستقبل القريب إن شاء الله. إذن نعطي المكبر لمعالي الوزير أن يلقي الكلمة بلغة هوسا، هي اللغة التي يعني يسمعها الجميع.
شكرا يا أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. ‘Yan uwana, manya-manyan shehinni, bayin Allah da suka zo cikin wannan wata mai alfarma, ina muku sannunku da zuwa. Wannan wata, wata ne mai albarka, wata ne mai ɗimbin arziki a cikin shi. Kuma muna roƙon Allah Ubangiji ya tabbata ce muna cikin masu rabo, kuma mu samu albarkan wannan wata. Ina kira da babban murya kuma ƙasarmu addu'a. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya ƙarfafa danƙon zumuncin ƙasarmu. Allah Ubangiji ya kawo kwanciyar hankali duka ƙasarmu, duniya gaba ɗaya da musulmi. ‘Yan uwanmu, abokanmu da suka zo daga Najeriya suka kawo mana ziyara, muna muku marhaba bikum. Kun zo gida, ‘yan uwanku ne maza da mata ko ina ƙasar Nijar. Ƙasa ce ta musulmi, mun san ku, kun san mu, kuma tun iyaye da kakannu tare muke, tare muke aiki, tare muke bunƙasa addinin musulunci, tare muke ma ƙasar musulunci jihadi. Kuma Allah Ubangiji ya bunƙasa wannan addini. Allah ya girmama shi. Allah Ubangiji kuma duka wanda yake so ya ɓata sunan musulunci, Allah ya karya shi. Duka wanda yake so ya kawo wani tashin hankali ko izgili cikin ƙasashen addinin musulunci, Allah Ubangiji ya karya shi. Mu tun da muka tashi muna yara har muka zama dattijawa yau, wagga ɗariƙa ita ce muka sani. Shi ne addininmu, shi ne na kakanninmu, shi ne muke bi. Kenan duka wanda zai ji maganarmu, zai aiki da maganarmu, wagga hanya ita ce zai bi. Ita ce ta salama, ita ce ta haɗa kanun 'yan ƙasar Nijar, ita ce ta bunƙasa. Muna roƙo Allah Ubangiji ya kama mana. Allah Ubangiji ya ƙarfafa ku. Allah Ubangiji ya ɗaukaka ku. Allah Ubangiji kuma ya sa wannan addu'a da kuke cikin wannan wata mai albarka, Allah ya karɓe ta, kuma Allah Ubangiji ya sauko mana rahamar shi, kuma duk 'yan Nijar su bunƙasa.
Na gode muku. Ku kuma shabab masu wannan asasa, ku tabbata muna tare da ku dare da rana, muna muku addu'a Allah ya ƙarfafa danƙon zumuncin ku, kuma Allah ba ku ƙarfin gwiwa ku ci gaba da wannan aiki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شكرا معالي الوزير، كلماتك طيبة ووصلت، دخلت في الآذان ورسخت في القلوب إن شاء الله. فضيلة الشيخ أبو بكر، ni ga hin ka afo yaŋ ci a se.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Mun gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala, kuma mun gode ma wannan babban bakonmu da ya zo, wanda sananne ne a wannan ƙasa. Za mu ce mu duka mun san shi, shi ne Muhammad bin Umar. Ya bari kominsa da lokacinsa da kowansa ya zo nan. Ba boye ne ba. Shi mutumin ne da in dai kai ɗan tarika ne, ko a ce in kai musulmi ne, to ba hijabi tsakaninka da shi. Saboda haka girmama da ya muna mun gode mishi, da addu'an da ya yi ma Shababu Dinil Islam, mu ko mun gode mishi, mu ko za mu yi mishi addu'a. Maksudin su Allah ya ba su. Suna da kyakkyawan zato ga ƙasanmu. Duk wanda ya yi roƙo ya ce duk wanda zai sa ya sa tashi hankali cikin ƙasanmu ko cikin musulunci, har ya yi roƙo Allah ya kara su, Allah ya kara su. To, Allah ya kare su. Kenan mutum ne da musulunci shi ya gada shi kamar yadda kuka ji, kuma tarika ya sani. Amma Allah ya sa su gaba, su ba su ayyanawa su ce ga jama'a mu, tunda su na kowa ne. Shi ya sa ba mu ɗauka mu ce namu ne, na ɗan Nijar ne duka. Amma mu wajen mu dai mun gode mishi, Allah ya kara mishi ƙarfi, Allah ya ba shi lahiya da zuriyar shi. Kuma mun gode mishi insha Allahu wannan ziyara da ya muna, a madadin Shababu Dinil Islam da shugabansa da malamai da bakinmu da suka zo, mu duka muna ce ma Muhammad Ben Umar, Allah ya saka maka da alheri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
نطلب من السيد عبد الفتاح الشيخ ويدعو للوزير، ونستأذن لك بالانصراف إن شاء الله. إذا تنوي نيتك وجميعنا ندعو لك إن شاء الله.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Abin da zan ce na farko, wannan abu ne wanda ni na ga kusan a ce irin mutum mai daraja irin wannan, mai girma, amma yana zaune a wannan guri tare da mu don raya daren Maulidin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba abin da za mu ce sai mu ce mun samu kyakkyawan shugabanci. Muna addu'an Ubangiji Allah ya ƙara dafa mai a cikin al'amura, Allah ya sa al'amarinsa ya fi haka, Allah ya ƙara